Ɗauka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Soyayya gudan jini, inda rabo zan ɗauka.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. Na zama allura cikin ruwa, sai mai rabo zai ɗauka.
Karmi ban kwana, karmi ban kwana, karmi ban kwana. Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. So ya sa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu, musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya, musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice, kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji, domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu, muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo, kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna ƙasƙantar da kai, muna roƙonka, duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka bashi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake, za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Damuwa na rasa wanda zan ɗauka.
Me ya samu mota?
Wallahi ban san me ya samu motar nan ba. Wallahi ban sani ba. Bari in duba.
Yaya, yaya, menene? Menene?
Za su kashe ni.
Suwaye?
Ga amanan yata.
A ke wani amana?
Na roƙa maka.
Ke. Suwaye ne? Kin ga ajiye wannan. Sauri.
Ina za ka je kuma?
Ina zuwa, ina zuwa.
Ya sai na bi shi.
Anti Ladidi, kina ji? Wannan takardun da wasiyar da ya bari su kaɗai nake so. Ni ba zan cutar da ke ba, kuma ba zan bari wani ya cutar da ke ba.
In jiwa! In jiwa! In jiwa! In ba kai ba ni waje.
Wa baka bindiga?
Wallahi da kai da ita yau duk yau sai na ga bayan ku.
Laifin me muka yi ma?
Yau ne ranar da zan yanke muku hukunci. Duk wanda ba wanda ya sai hana ni abin da nake nema a rayuwata ta duniya. As! Munafiki, ka tattara komai, yau sai na ga bayanka. Idan ayi ta kira da ayi a bari ba za ta dace ba. Zan fasa ma kai da bindiga. Kai! Waye kai?
Kai!
Waye kai? Tsaya mana.
Naima! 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 Naima!
Nasima, yanzu nake tambayar Na'ima, ashe baki bata invitation ɗin ki ba?
Ban gayyace ta ba, saboda bata cancanci in gayyace ta ba. Na'iman me?
To ke kuma me wani abu masifa a nan?
Na yi faɗa. Na'iman da kowa ya sani ba ta anko, ba ta riƙi, ba ta ba da gudunmawa. Ke tsayan gaya muku. Bikina na mata ne masu class irina. Kin gane, I don't have anything to do with her.
To ai Allahn da ya baki shi zai bata.
Allah ya bata, ba ma bakin ciki.
Dan Allah Nasima, ya isa haka, me wannan abu? Dan Allah ki haƙuri.
A yau ne ɗaliban makarantar Madrasatul Nurul Islamiyya mai suna Na'ima Sidi Muhammad ta lashe gasar musabaka Alkur'ani ta wannan shekara a jihar mu mai albarka. Na'ima dai tana aji na ƙarshe ne a wannan makarantar. Na'ima Sidi Muhammad ta zama tauraruwa da kuma abba alfahari a wannan jiha tamu mai albarka. A ɓangaren
Hukumar wannan Islamiyya ta haɗa wannan taro ne domin karrama ɗaya daga cikin ɗalibanta wanda da ƙwazonta da jajircewarta da kuma taimakon Allah suka ba ta nasarar wato ta cinye gasar musabaka da aka yi ta jiha gaba ɗaya.
Bayan karrama ta da aka yi shine muka ga ya dace a wannan makaranta tamu mai albarka mu ma mu karrama ta, domin hakan zai ƙara ƙarfafa gwiwa sauran ɗalibai don su jajirce su ƙara zage dantse akan karatun Alƙur'ani mai girma.
Domin shi Alƙur'ani mai girma kuke gani haske ne, waraka ne, ilimi ne, kuma hanya ce da zaka gudanar da rayuwar duniya akan tsari wanda zai kai ka da samun rahamar Ubangiji a ranar gobe alkiyama.
Duk wanda ya samu ilimin Alkur'ani kuma ya yi aiki da shi zai samu farin jinin mutane. Domin rayuwarsa za su kasance abin sha'awa ga duk mutanen da suke tare da shi. Don haka muke jaddada wa ɗalibai, kar a yi wasa da karanta Alkur'ani mai girma.
To a wannan gabar za mu kirawo Na'ima Sidi Muhammadu domin ta karɓi wannan karrama da muka mata mai albarka. Bismillah. Malama Na'ima, wannan ita ce karrama da muke. Ubangiji Allah miki albarka.
Soyayya kalma ce mai sauƙi a baki da faɗarta baya wuce sakan 2, sai dai fahimtarta a zahiri yakan iya ɗaukar mutum tsawon ƙarni 2. Addini da al'ada, gari da yare, Za su iya bambanta, amma soyayya guda ɗaya ce a kowane addini ko gari ko yare. Cikin harshe mai sauƙi, ina son ki.
Jin kalamanka suna ƙara min ƙarfin gwiwa tare da nishaɗi. Babban baƙin ciki na guda ɗaya ne kawai da ka kasance fatalwa ba mutum ba.
Me yasa ko yaushe kike kirana da fatalwa?
Saboda ban taɓa ganin ka a zahiri ba ko kuma a hoto. Kawai sai kalamanka da nake ji masu daɗi da sani nishaɗi.
Za ki gani lokacin da ya dace.
Wai ni ko kin sanar da Na'ima cewa ina son ta?
A'a, ni ban gaya mata komai ba.
Why?
Saboda kana matsayin ƙanina kuma ka ce za ka auri 'yata. Ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka, zan zaɓa maka matar da ta dace da kai.
Lokaci bako ne Ahmad, baya zama. Da zaran sa'a ta yi sai dai a tare shi a gaba. Sorry, zan ɗaga wayan mijina.
Ina miki fatan alheri, sannan na tunatar da ke cewa ba mijinki ba ne, sai an jima.
Hello? Ok, ga nan zuwa.
Na'ima, doctor yana gaishe ki, Uncle Doctor.
Allah sarki Uncle Doctor. Gaskiya yana burge ni sosai. Ni ma mafarki na wata rana in zama kamar sa a dinga kirana Dr. Na'ima.
Haka ne Na'ima, amma idan har kina so burin nan naki ya cika, sai kin samu miji wanda yake da wannan ra'ayi kuma yake kishin karatun ya mace. Kin gani shine zai iya barin ki ki yi digiri sannan kuma ki yi masters. PhD kuwa ba kowa ba ne ba.
Umma.
Na'am.
Mutane suna ɗaukaka sunana da yabona tun lokacin da na ci musabakar Alkur'ani.
Haka ne.
Amma a zahiri duka aikin Uncle Doctor ne. Shi ne yake min lesson na Alkur'ani ya sa ni in ta muraja'a. Haka kuma shi ne yake gyara duk wani guri da yake da kuskure. Har na samu gagarumin nasara. Gaskiya ina alfahari da shi.
To in ban da abinki Na'ima, ai wannan abin babu abin da ban sani ba. Shi ma kuma kullum alfahari yake yi da ke.
Sadiq ne ya zo, zan fita.
Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Amin, sai na dawo.
A dawo lafiya.
Allah ya sa. Bari in ɗauko mayafi na.
To yayi.
Mamuda.
Sa.
Ya labarin ɗan iskan nan ne, me ake ciki har yanzu?
Har yanzu ba mu samu labarinsa ba. Baya amfani da waya. Ba kuma ya zuwa duk inda ya shafi rayuwarsa tsawon shekara 11. Amma muna bin diddigin layinsa. Idan mun je gurin sai kuma matarar baya nan. Kuma layin nasa yana nan.
Gaskiya abin kunya ne ga hukumar 'yan sanda a ce mutum ɗaya ya kashe mutane har biyu a lokaci ɗaya, amma an gagara kamo shi balle har a kai shi ga hukunci.
Gaskiya ne sa.
Mamuda.
Sa.
Zan baka wata ɗaya rak. A wata ɗayan nan ko ku kawo mana shi ko kuma a kawo mana gamsasshen labari a kansa da zai leading to his arrest. Ina fata ka fahimta.
Insha Allah sa, na gani.
Good.
Thank you. Da matsala fa.
Sannu. Yawwa. Kwanan nan kina ƙoƙari kina mammotsa jikinki fa.
Sannu.
Ki sha mana.
Ya za in sha ina da damuwa?
Yawan damuwarki shi zai hana ni farin ciki don Zubaida. Ki rage damuwa.
Ina baƙin ciki da takaicin rasa yi wa masoyina hidima. Ni ya kamata a ce na yi maka komai a gidan nan. Na share maka gida, na kai maka ruwa ban ɗaki, ne maka duk wasu hidima da kake min. Shekara 2 ka kame kanka, bana so na ƙure ka ka fara saɓa wa Ubangiji.
Insha Allah. Bana cikin mutanen da suke soyayya dan buƙata. Kuma na tabbata da ni ne nake cikin halin da yake ciki, ke ma za ki bani kulawa da ta dace da ni.
Hadi, ina buƙatar kai aure. Idan har za ka yi adalcin kula da lafiyata, ya kamata ni ma na maka adalci.
Farin ciki shine abin da nake so, kuma na yarda da ƙaddara zan zauna da ke har ƙarshen rayuwata.
Ina son kai aure.
Idan kika ga na aure, to sai da goyon bayan ki. Kuma ke ce za ki zaɓa min yarinyar da kika ga ta dace ta shigo tsakaninmu.
To ni tambayar da nake, wai yaushe za ka dawo ne?
Ai ni idan kika ga na dawo, to matar da nake so ne na samu.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Hello. Eh, yaya gana a ƙofar gida. To, eh, lafiya ba lafiya ba. Ina so ne a janye magana aurena da Samima saboda akwai matsala. Gani na zo gida.
Barka.
Kamar kullum, ƙanshin ki yakan riga ki isowa guri.
To ai da ni da ƙamshin duka naka ne. Kai haƙuri, na ɗan jima ban fito ba, na yi laifi.
Matsayinki a gare ni ya wuce kimin laifi.
A'a, idan mun yi dai a dinga gaya mana gaskiya. Ka san ɗan adam tara yake bai cika 10 ba.
Ba damuwa, ina fatan da ke shirya tsaf ko?
Me faru?
Ah, na ce miki za mu je gurin abokina da ya buɗe Native Platters mu ɗan ci abinci, mu ɗan yi hotuna, kin gane, mu ɗan sha ice cream.
A'a.
Eh, kamar ya akwai matsala ne?
A'a, kawai gani ne bai kamata a ce mu dinga yawo tun yanzu ba ba tare da igiyoyin aure a kanmu ba. Shi yasa na ce ban ga dacewan hakan ba.
Bai kamata ba? Bai kamata ba? Auren ki fa zan yi. Na kawo kuɗi na gidanku, kuma a cikin satin nan zan kawo lefe. Sannan ki ce kawai mu je mu ci abinci shikenan mai hotuna ya zama shine zaki ce bai kamata ba. Okay, irin dan iskar nan mai da kika ɗauke ni kenan.
Ba fa abin da kake nufi ba ne ba fa. Kawai gani ne ya kamata a ce muna kiyaye dokokin Ubangiji. Bai kamata a ce mu dinga fita daga ni sai kai ba. Ka san fa an ce idan namiji da mace suka haɗu a guri na ukun su fa sheɗan ne.
Jimana, kin san na fafarin sani. Akwai mata suna nan bila adadin kyawawa, masu kyau, masu diri wanda suka fi ki komai. Amma na nace sai ke saboda ke din ke ce kaddara ta. Kuma ai kin iya idan na kawo miki abu ki sa hannu ki karɓi. Ko?
Tun da nake da kai, na taɓa roƙonka wani abu? Ai na yi tunanin duk abubuwan da kake min kana min ne saboda kyautatawa.
To ba na buƙatar kyautata da kai, ki koma cikin gida ki je ki ɗauko min wayata, ki cire layukan ki gaba ki ɗaya ki kawo min wayata. Tunda ai ni na saya kuma kuɗi na ne. Sannan kuma zan kira gidan ga musu lefan da nace za a kawo a fasa, ba ma buƙata.
Haba Sadiq, waɗannan maganganun sun yi nauyi fiye da dalilin faɗansu. Me ya zafi haka?
Ni ke in sun miki nauyi, ni ba su yi min nauyi ba. Ba na buƙatar jin wani komai daga gare ki, ba ma buƙatar auren, an haƙura. Go and bring back my phone, please. Je ki ɗauko min waya na ci. Ai ni na saya da kuɗi na ne.
Gaskiya kai ka siya da kuɗinka.
Dan tafin barki ne wani ƙato na kiran ki a wayar da na saya da kuɗi na ne? Wani wai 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 bai dace ba.
Wai me yasa ka nace mata ne?
Saboda tana da hankali da nutsuwa. Kuma ba kowace yarinya ba ce mai shekaru irin nata take da irin waɗannan nutsuwa.
Ni ba na son wannan halakar taku, domin na riga na tsara komai game da aurenka. Na baka yarinya 'yar ƙawa ta Hajiya Jamila, matar dibiti gwamna. Duk wannan abin da ka tsara babu abin da bata da shi. Kai bugu da ƙari ma, mahaifinta nan da lokaci ƙanƙani za a bashi kujerar gwamna. Idan har ka auri 'yarsa, kaga kai kuma za ka iya zama kwamishina wata rana.
Idan tana da asali mai kyau da tarbiyya da ilimin boko, ta taɓa cin musabaƙar Alkur'ani?
Hashim kenan. Amma ka san yadda rayuwa take. Kowane ɗan adam yana buƙatar future da benefit.
Na'ima ita ce future dina kuma ita ce benefit dina, saboda 'ya'yana za su amfana da iliminta na addini da tarbiyya a yadda rayuwar yanzu ta taɓarɓare.
Ya dai?
Shi ya ce wai in kai masa wayansa.
Faɗa kuka yi ne?
Eh.
Kai. Kana ji wai Na'ima ce, wai wani yaro ne.
Karki damu, karki damu. Na ji komai. Ki faɗa mata cewa kar ta damu. Hassana zai kawo mata waya.
To shi kenan, ba matsala. Allah ya kai mu.
Allah bani haka na baki wayan, ina kwalin wayan? Kin banza aikin wofi. Da can ki karata.
Ya san da zuwa.
Hauwa, me ya faru kake ta?
To dama kamar yadda na faɗa ma cewa zan je za mu yi test saboda aure na da Samima. To mun je mun yi, unfortunately ita tana ɗauke da ƙwayoyin cuta masu karya garkuwar jiki. To hankalinmu dai ya tashi, an ba mu haƙuri, an ba mu shawarwari mu haƙuri wa juna, sannan kuma ita za ta je ta auri wadda shi ma is HIV positive.
Ah, kai kai, subhanallah. Allah dai baka ikon cin jarrabawan nan, Maina. Wannan mace ta uku kenan ana rashin dacewa tun bayan rasuwar matarka.
Wato aure ne gaba ɗaya yanzu ya bani tsoro. Aure ya zama kamar kurkuku na rayuwa saboda rashin ingancin mazan da mata. Zuciya ta lalace, sannan alheri ya nisanta daga zukatanmu.
Kada ka yanke tsammani, Maina.
Gaskiya a farko na yanke, amma kuma sai Allah ya buɗa min idanuna. Ranar aure na ba zai canza ba. Kamar yadda aka tsara tabbas za a yi, sai dai ita amarya ce kawai za a canza domin na samu wata.
Wace ce?
Me kika yi masa?
Wai cewa ya mu je joint mu ci abinci. Ni kuma na ce masa mu dinga kiyaye dokar Allah. Shine ransa ya ɓaci. Na gaya masa babu kyau ya wace ya wacen nan. Amma ya ƙi.
Kin fi shi gaskiya. Amma na gaya miki cewa ki rinka sanin irin maganganun da zaki gaya masa domin kin san halin shi.
Mama, wallahi na gaya masa duk abin da ya dace na gaya masa. Ya kasa fahimta ta. Kin san halinsa haka yake, idan ransa ya ɓaci. Sai gori ya biyo baya, ya ta maka gori. Daga baya kuma ya zo ya ce zai baka haƙuri. Haka za mu ci gaba da rayuwa kenan?
Hello? Eh, tana nan. To shi kenan. Yanzu Hajiya Zubaida ce ta ce ki je ki da Allah, tana son ganin ki, ta kira wayar ki a kashe. Amma ki riƙe wannan wayar, ki ɗauki sim ɗinki ki ɗora a kai. In ya so mu ci gaba da amfani da ita tun da layi biyu ne.
Tam.
Sai kin dawo.
Maina, kana da hankali kuwa? Ka san me kake cewa?
Da hankalina, kuma na san abin da nake.
To in ko ka san kana da hankali, ba za ka taɓa neman abin da ba za ka samu ba, kuma ba za ka taɓa faɗan abin da ba zai yiwu ba.
Abin da kake son hanawa dai, ka faɗa min ayar da ta haramta hakan. Ko kana da hadisin da zai kare wannan ikirari naka?
Akwai abin da duk halaccinsa to aikata shi yana da nauyi, ya kamata ka ji kunya.
Kunya zaɓi ce ba wajibi ba kan abin da Allah ya halatta.
Na wuni, uncle.
Lafiya lau.
Ina za ki je?
Zan je gurin Anti Zubaida ce. Ta kira na taya ta hira, Uncle Hadi zai fita.
To shikenan, ki mata ya jiki.
To za
Kuma ki gaggaishe su da Allah.
Ta insha Allah.
Sadiq, ai wannan wauta ce da rashin hankali. Ina kai ina gaya wa mace irin waɗannan maganganu, musamman ma macen da kake shirin ka aura. Ya kamata ka sani ita fa mace ba a wulaƙanta ta. Mace abin riritawa ce, ballantana har ka kai ga yi mata gori. Dukkan mata da ka gani suna da nauye-nauye da suke ɗauka na zamantakewa, su ɗauki nauyin ɗawainiyar iyali, su ɗauki na danginsu da iyaye, kai har ma da dangin miji. Ina kai ina waɗannan maganganu?
Raina ne ya ɓaci.
Shikenan, idan ranka ya ɓaci sai kuma hankalinka ya ɓata? A ina ka taɓa ganin an yi haka?
Ka yi haƙuri yaya, amma akwai gaskiyar da dole sai na gaya maka. Ni ban taɓa ganin mace mai hankali irin Na'ima ba. Kaf cikin ƙawayenmu, idan har kai kuskuren rasa ta, to gaskiya zai wahala ka samu mai rabin rabin hankalinta.
Gaya masa dai.
Umma, ki haƙuri, ba zan sake ba insha Allah.
Wannan haƙurin naka ba a nan zai yi amfani ba. Ya zama dole sai mun je har gida mun ba wa Na'ima da Hajiya Mariya haƙuri domin ka ci mutuncinsu.
Amarya da ango, bismillah ku taso.
A'a, yanzu.
Bismillah mana ango.
Tashi mana. Ya MC yana ta kiran ka ka je ku yi rawa da amaryarka, ka tsaya ka zauna a nan. Bayan an ce min in gina gida, na gina gida na alfarma wa amaryata. A cikin kayan ɗaki wai da aka kawo, wai a kasa kawo min katifa Royal, sai aka je aka siyo wata su gwagwa garin gwaji ta burma ce.
La wannan wace irin lalatacciyar katifa ce?
Ba zan taso ba wallahi sai an canza katifan nan.
Yaya, ai ga mu yanzu haka mun siya maka katifar Royal Marvel. Wanda kamfanin Royal Foam ke yi.
Yawwa, haba.
Alhamdulillah.
MC, MC, muje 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 muje.
Ta zama ɗauko ɗauko, ta zama ɗauko riga, ta zama ɗauko amarya, ta zama ɗauko hula. She is special amarya.
Royal Foam, katifa mai inganci, home of comfort.
Amarya ta shiga ɗakinta.
Mun kai tsawon shekaru 10 muna gwagwarmaya wajen ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci tun daga matakin farko wanda a yanzu muka kai ƙololuwa. Mun shahara a nahiyar Afirka a ɓangaren bawa mutane maganin gargajiya da kuma magani na Musulunci akan duk wasu cututtuka na zamani da ma cututtuka masu wahalar magani. Mun samo nasarori ƙwarai wajen yakar cututtuka da dama, musamman matsalar aljannu, matsalar sihiri, matsalar maita, matsalar sammu da kuma matsalolin ciwon siga da ciwon hawan jini da kuma cutar sanyi. Har ila yau, a cikin nasarorin da cibiyar Alhikima ta samu a tsawon shekaru 10 shine sauya akalar bada maganin gargajiya, wanda a da ana ganin cewa masu bada maganin gargajiya bokaye ne ko kuma 'yan tsibbu ne, wanda a zuwan cibiyar Alhikima tsawon shekaru 10 ta canza wa mutane da dama wannan tunani, inda ta tabbatar musu da cewa lallai maganin gargajiya ana amfani da shi ne ta hanyar da ta dace da kuma hanyar addinin Musulunci. Har ila yau, a cikin shekara 10 mun samu nasara wajen canza wa mutane tunani, musamman masu kyamar maganin gargajiya wanda suke ganin wani abu ne da zai cutar da su, inda har magungunanmu wasu da dama suka kai matakin da suka samu sahalewa daga hukumar NAFDAC, hukumar da ke da alhakin tantance abinci da magani a Najeriya wajen tabbatar da ingancin abu. Haka zalika, a cikin nasarorin da muka samu, mutane da dama sun ƙara runguma da kuma karɓar yadda za su rinƙa warkar da cututtukansu ta hanyar amfani da magungunan gargajiya kuma magunguna na addinin Musulunci.
Lalle cibiyar Alhikima tana samun addu'o'i a gurin al'umma, domin wannan shekaru da ta ɗauka tana aiki, addu'o'in al'umma ƙwarai sun taimaka wajen samun ƙarfin gwiwa da nasarori.
Kyawun yanayi da kuma inganci, muna fatan sabunta kirkira ta fuskar karko da kuma kyau a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tukuru domin
Alherin Allah, kuma Ubangiji Allah ya kiyaye. Kuma ina son nan da gobe kai abin da na tsara akan hakkinka.
In dai ranki zai yi fari, zan yi duk abin da kike so.
Ka ga maza masu ƙaunar matansu don Allah. Shekara 2 batta da lafiya, amma bai taɓa mata gori ko kuma ya nuna ya gaji da ita ba. Ya Allah, ina roƙonka idan ka tashi bani miji, ya Allah ka bani namiji mai kyawawan halaye da tausayi irin wannan.
To, my love, sai na dawo. Bismillah.
Ta, Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Kuma ina ƙara jaddada maka da wannan maganar ta wata abokiyar zama. Ka sa ta a ranka.
To, ranki shi daɗe. Na fita.
Assalamu alaikum. Ina wuni, Anti Zubaida?
Lafiya lau.
Ya jiki?
Jiki da sauƙi.
Salamu alaikum.
Hello, Uncle Doctor. Bara na kai mata wayan, na shigo makwabta ne.
A'a, dama da ke nake son magana. Na sa Hassan ya kawo miki wayan ne.
Waya kuma, Uncle?
Kuma na samu labarin abin da ya faru tsakaninki da Sadiq. Wai ya fasa aure, ya ma dai fasa ma kawo kayan lefe. To abin da nake so ki sani, kina so na? Idan kuma har kina so na, ina son na aure ki ne, Na'ima.
Baka gane ni ba ne, Uncle? Na'ima ce fa.
Na sani, na san Na'ima ce ke magana. Ina son zan aure ki, Na'ima.
Na'ima, na kira ki ne ba don ki taya ni zama ba, sai don roƙe ki alfarma. Ina so ki auri mijina.
Ni na kasa ganewa. Me yasa mutane ne suke kulle idonsu akan dukkan wata buƙata da ba tasu ba? Idan har ba kai ne kake son abu ba, shikenan wani ba shi da iko.
Maina, ya kamata ka san ba zan hana ka abin da ya dace ba. Ka san wannan.
Baka da wata hujja da zaka nuna rashin dacewar abin da nake nema.
To ni dai magana ta kenan, ba zan amince ba.
Ba lallai sai ka amince ba. Zan nema da kaina.
To ai ni ne zan baka, kuma ba zan bayar ba. Alhaji Hadi, barka da asuba. Lafiya kalau.
Alhaji, a bari ƙara so.
To, ƙara so. Allahu akbar.
Kai, ya gari?
Alhaji, barka da Ina gajiya?
Ba gajiya.
Alhamdulillah.
Haba, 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 Alhaji, haba, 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 da Allah, da Allah ka daina wannan. Kai, ya komai da komai?
Wallahi alhamdulillah.
Ya sannu, sannu.
Sannu fa.
Ya sannu.
Alhaji, ko na yi nufin in dake in daina wannan abun, sai in ji zuciyata ta hana ni, Alhaji. Saboda kai mutum ne wanda sai bayan shekara 1000 ake samun irinka.
Alhaji, wannan magana ka daina. Kai mutum ne mai kamala da daraja, bai kamata kana haka kana risina ba.
To ai Alhaji, abin da kai mun ne kullum yana zuciyata. Bashi ne fa mun katutu, na rasa yadda zan yi, ya kai ga ma an ce za a sayar da gidana. A matsayinka na makocina aka je aka yi maka talla. Ka sayi gidan ba tare da kowa ya sani ba, ka kawo min takaddun. Secretly ka ce kar kowa ya ji labari, kai hatta ɗan uwana mai ne da yake aiki a banki bai iya karɓo loan ɗin da za mu biya bashin nan ba, ballantana abokan kasuwanci na.
Alhaji, wannan na maka ne dan Allah.
Haka ne.
Kuma kamar yadda na umarta na ce da Allah a daina magana, da Allah a daina.
In Allah yadda daga wannan ba zan sake ba, sai dai ina roƙon Allah ni ma Allah ya bani damar da zan rama wannan abu.
Amin.
Na gode.
Na gode, na gode. Na dama zan wuce, to shikenan zan
Gaishe su. Na gode ƙwarai. Allahu akbar. Kai, mutumin kirki. Ha, Allah ya saka mishi da alheri.
Na ba ma wallahi ba zai yi amma zan je kawai same shi, duk abin da za a yi.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Yawwa.
Yawwa Alhaji.
Ya aka?
Dama jiran ka nake ka zo, yau dai a yi ta ta ƙare.
Me ya faru kuma?
Haba Alhaji, kana da dukiya amma shinkafa kullum mai tsakuwa kake kama mana cikin gidan nan. Yarka a ce ba ta da wayar da za ta riƙe a hannunta, har saurayi ne zai zo har cikin gidansu ya dinga mata wulakanci, yana mata gori akan waya.
Hai. Ni wallahi na ɗauka ma wata matsala ce.
Babban matsala ce mana da ka jefa mu a ciki, waɗanda ba su kai mu rufin asiri ba ma sun fi mu kwanciyar hankali da wadata da jin daɗi.
Kin ga, da Allah saurara. Ni fa duk abin da nake yi daidai samuna nake yi, babu ƙarya babu ɗage.
Ai gaskiya ce, dole ne a canja a cikin gidan nan, domin ba zai yi ba kullum ana mana gori, ana kallon mu, ana cin mutunci mu, sannan kuma mutane suna yi da mu.
Kin ga, idan dai akwai abu mai muhimmanci ki yi magana sai mu tattauna.
A wannan ba shi da muhimmanci? Ai kuwa mai tsakuwan nan zan dinga ajiya, na daina tsintarta, kowa ya rinka ci a cikin gidan nan.
Na'ima.
Na'am.
Akwai wata muhimmiyar magana da nake so mu tattauna ni da ke, wanda kuma ni kaɗai da ke ya abin ya shafa.
To.
Ɗazu na ga abin da wakana tsakaninki da Sadiq, saboda kamewarki har yake ikirarin cewa zai fasa kawon kayan lefinki.
Haka ne.
Ni kuma waɗannan abubuwa su ne suka ja hankali na kuma suka burge ni.
Haka ne.
Wallahi Na'ima, a duk lokacin da aka kira sunanki nakan razana in juyo. Tunanina zan ga matata marigayya Na'imatu. Wannan abu yana ɗaga min hankali, yana sa ni a cikin wani yanayi. Za ki ji zancen wani iri. Na'ima, ina son ki. Ina so na aure ki idan har kin yarda.
Yaya, kai fa kawuna ne. Ƙanin mahaifina. Ta ya za ka ce za ka aure ni?
Na'ima, ki haƙuri. Alhaji ba mahaifinki ba ne. Hajiya ba mahaifiyarki ba ce. Wannan wani zance ne da ya kamata a ce kin san shi tun da daɗewa.
Wai? Ayyo.
Amma kai Maina ba mutumin kirki ba ne.
Baba, abin da ya faɗa gaskiya ne?
Har tsawon wani lokaci za ka ci gaba da ɓoye mata abin da dole na san wata ran sai ya bayyana?
Na'ima, abin da ya faɗa gaskiya ne, ba ni ne mahaifinki ba. Maina shi ne silar zuwanki gidan nan a cikin wani dare da ba za mu taɓa mantawa da shi a rayuwarmu ba.
Kin ga yanayinki, ki daure ki dinga cin abincin nan, ko bai daɗi ba ne? Da na tafi China yawanci ka je sayan abincin sai na fara girka tun da dai shinkafa ne, to irin haka nake, ko bai daɗi ba?
Da daɗi sosai ma. Ani farin cikin da nake ciki yanzu ya fiye min komai daɗi. Saboda mun biya baba kuɗin shi, yanzu gida ya zama mana namu. Ka san me? Wala kwanaki in na je gidan sai in dinga jin kunya, ina ganin kamar irin baba ya tsaya mana gida irin mana ciki.
Allah ya rufa mana asiri kuma ke ki rufa mana asiri. Allah ya sa haɗa ma aljanna.
Amin.
Yawwa, baki faɗa min ba. Kin tuna?
Wace magana?
Abubuwan da na ce me kike so kika ce a ɗau alƙawarin cewa za ki gaya min.
Wai da ba ka manta ba.
Ya zan yi in manta da wani abu da ya shafe ki? Na'imatu, babban burina yanzu a duniya shine in ga ina kyautata miki, ina faranta miki. Duk wani abu da kike so yanzu shine burina, shine ganina. Ki faɗa min. Ki faɗa min.
Ka san me nake so?
Ban sani ba. Faɗa min. Yaya?
Wayyo Allah, ciki.
Menene? Menene?
Ciki na.
Menene? Sannu. Sannu. Tsaya, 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 tsaya shi. Sannu, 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 tsaya, tsaya, tsaya. Hello? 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 DSS Lawan, ina motar ne baka dawo min da ita ba?
Subhanallahi, wallahi Maina an dan samu akasi ne. Oga ne ina shigowa ofis kawai ya sani wani aiki da ba zan iya tashi ba. In na tashi zai iya zama mun matsala wallahi.
Matu ne ga ta nan ba ta da lafiya, ko za mu je asibiti, ka san cikinta da ina jin naƙuda ne.
Naƙuda? Subhanallahi. To Allah ya raba lafiya. Abinda za a yi yanzu, bari in samu Faisal. Kawai sai in bashi motar sai ya kawo maka yanzu. Da Allah ka yi haƙuri.
Okay, zaka turo Faisal? To shikenan, da Allah turo shi yanzu yanzu, da Allah ya haƙuri. Eh, ni ban san zaka daɗe ba, ai ban san zaka daɗe ba. To da Allah ka turo shi yanzu yanzu da Allah, saboda za mu tafi asibiti ne da Allah. Sannu. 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 Ko ta mace.
Sannu.
Sannu. Sannu. Sannu. Sannu. Sannu. Da nake. Bisu. Eh. Lawan ya kai?
Hello Maina. Da Allah Faisal ya bar gidanka koko har yanzu yana nan?
Eh, Faisal ya kawo motar amma ya riga ya tafi.
Kash. Subhanallahi, kash. Akwai bindiga wallahi a cikin jakata a nan gaban motar ka na manta da ita.
To, bindiga kuma a cikin motar?
Amma ba damuwa. Kuna gidan ne ko kun fita ku?
Okay, Premium Hospital za mu je, sai ka same ni a can kawai sai ka ɗauka. Eh, za mu tafi da ita ne. Eh, ina jin naƙuda ne, eh. Mu haɗa a can kawai. Eh.
To shikenan, zan same ka a can kawai.
Yawa, Labiba.
Na'am.
To ina mu je ko kuma abin da za a yi?
Eh.
Kawai ba sai mun tafi da ke ba, ba sai kin bi mu asibiti. Dama abin da yasa saboda ke kin kusa da nan shi yasa nace ki, saboda bana so in kira su Umma daga musu hankali. Abin da za a yi, ni za mu tafi da ita asibitin. In na je in abin da ake buƙata, ke kuma ki shiga ɗaki ki tsuntsunto mata abubuwan da sun Eh, mu je, mu je.
Ba mota yana waje.
Sannu.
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 Sannu ki daure. Allah sarki. Allah ya raba lafiya. Allah ya raba lafiya.
Samu mota.
Wallahi ban san me ya samu motar nan ba. Wallahi ban sani ba. Bari in duba.
Yaya, yaya, menene? Menene?
Za su kashe ni.
Suwaye?
Suwaye? Ga amanan yata.
A ke wani amana?
Na roƙa maka.
Ke. Suwaye ne?
Kin ga ajiye wannan.
Ina za ka je kuma?
Ina zuwa, ina zuwa.
To ina zai je? Gaskiya sai na bi shi.
Anti Ladidi, kina ji? Wannan takaddun da wasiyar da ya bari su kaɗai nake so. Ni ba zan cutar da ke ba, kuma ba zan bari wani ya cutar da ke ba.
Injiwa, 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 in ba kai ba ni waje.
Wa baka bindiga?
Wallahi da kai da ita yau duk yau sai na ga bayan ku.
Laifin me muka yi ma?
Yau ne ranar da zan yanke muku hukunci. Duk wanda ba wanda isa ya hana ni abin da nake nema a rayuwata ta duniya. Munafiki, ka tattara komai, yau sai na ga bayanka. Idan ayi ta kira da ayi a bari ba za ta dace ba. Zan fasa ma kai da bindiga. Kai, waye kai?
Kai.
Waye kai? Tsaya mana.
Naima! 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 Naima!
Kai haƙuri mai. Kai haƙuri kai. Allah ji kan matarka Na'ima. Allah ji kan haƙuri. Na ga komai a cikin takardar nan. Akwai mutumin da za mu je mu haɗu da shi wanda yake da alaƙa da mahaifiyar yarinyar nan. Na ga nan shi kuma na kira shi. Za mu haɗu gobe. Kai haƙuri kaji. Kai haƙuri. Ta kuma tana can an kusa gama mata.
Oh, Na'ima.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai haƙuri kaji.
Bawan Allah, ina maka jajen rasuwar matanka wajen ceton Ladidi.
A cikin jakarta muka ga lambar wayarka. Ba mu san wannan baiwar Allah ba. Ta zo ta ajiye wa wannan ɗan uwan nawa yarinya da kuma jakar.
Wato wannan baiwar Allah tana gudun ceton ranta ne kar wan miji da ɗan kishiyanta su kashe ta.
Amma me yasa?
Alhaji Musa Mai Tabarma shi ne baban yarinyar nan kuma shi ne miji ga Ladidi, kuma sai ya kamu da ciwon siga wanda kuma ya zama ajalinsa. Amma kamun ajalinsa wasu abubuwa sun faru. Wato wata rana ya kira ni sai ya gaya min wani abu wanda ya ɗaure min kai.
Duk wata shaida, ko in ce duk wasu shaidu suna cikin wannan jaka.
Kuma na shigo da kai ne cikin wannan al'amari saboda kai ne limamin da ka ɗaura mana aure da Ladidi a gidan marayu.
Masha Allah.
Ka san ba ni da kowa a duniyan nan sai yaya Sabo. Haka ita ma ba ta da kowa.
Gaskiya ne.
Yauwa. To shi sa na saka ka dan ka zama shaida.
Wannan gaskiya ne, Alhaji. Ka san yanzu duniya kawai sai duniya ta lalace. Akan kuɗi ba abin da mutane ba su iya yi ba.
Gaskiya ne.
Ina ganin gaskiyanka.
Saboda haka
Alhaji. Sannu, sannu, ka daina magana. Sannu, sannu. Wato, a wannan daren Allah ya karɓi ran Alhaji Musa. Amma kamin ya rasu, sai da ya mallaka ma Na'ima komai nashi, amma banda gidan da yake ciki. Wato, bayan an binne Alhaji an dawo, da daddare sai Zakari da Sabo suka tsara yadda za su yi su ƙwace wannan takardan daga hannun Ladidi.
Oh. Ina takardar da kace ya rubuta wasiya?
Ai kamar abin da na gaya maka ne cewa Alhaji ya rubuta wasiya, ya yi huɗuba gamsasshiya, sannan ya ja kunne na, ya ja kunnen Ladidi. Wannan takardu gaba ɗaya ya ce komai da komai a dankawa Na'ima, suna hannun Ladidi, suna cikin jakarta. Ka bi ta a hankali fa. Allah ya sa ka ce masa gata. Ke, ke, ina zaki? Ba ni jakar, ba ni, ba ni, ba ni, ba ni, ɗin muna shi da ba ni, ba za ki bari. Wai, wanda, ciki na. Wai, kujera.
Ba ta sama.
Ta yi gaddama ta da kini da jakar ta yi waje.
Ina ta yi?
Tana ina? Ta fita a guje.
Abin mamaki, da muka je wurin inda abin ya faru, gaba ɗaya sai muka rasa gawarta.
Ita Ladidi?
Eh, sai gawar Sabo. Shi kuma Zakari sai ya gudu. 'Yan sanda suka yi ta neman sa, ba gan shi ba.
To ina ganin Malam Liman, tunda Allah ya sa mun same ka Malam Liman, kai ma mahaifi ne a wajenta, sai mu ɗauko ita wannan yarinya da duk wasu abubuwa takardun nan sai mu da maka dai.
Wato wannan yarinyar mahaifiyarta a gidan marayu ta taso, ba ta da dangin miji. To kuma ku kun sani yanda yanayin rayuwa yake yanzu, ni ba zan iya kula da ita ba gaskiya. Amma ni ina ganin in zan ba da shawara, ai kai da ka rasa matanka da diya da za a haifar maka, ai kai ya kamata ka riƙe ta da dukiyarta har dai har sai ta mallaki hankalinta, ko?
Ni ba ni da mata. Sai dai abin da za a yi shine ta koma ta zauna a gidan shi yayana.
Yanzu abin da za a yi, zan yi magana da alkali, za a ɗebi dukiyanta gaba ɗaya a mallaka muku. Amma fa za a yi shi a rubuce, kuma hukuma za ta sa ido.
Hakan yana da kyau. Maina, ka je a yi rubutun duk da za a yi, ka shige gaba.
To, shikenan.
Gaskiya, Allah muku albarka.
Amin, amin ya Allah.
To, sai mu addu'a ko?
Salati ga Annabi ko?
Allahumma salli ala salli ala salli ala. Allah ba mu zaman lafiya. Allah ba ku ikon rikewa. Allah.
Amin. Mun gode. Wannan shine asalinki, kuma shine silar kawo ki gidan nan. A yanzu haka liman ya rasu shekara 9 da suka wuce.
Don haka aurena da ke bai saba wa shari'a ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ka auri Na'ima ba. Dan Allah, dan Annabi, ka daina wannan maganar.
Ba zan taɓa dainawa ba, tunda ba ita ce ta ce ba ta sona ba.
To a matsayina na ubanta na ce ba zan baka ba.
Ni kuma a matsayina wanda ni ne na kawo maka Ni'ima, a yau ina umartar ta da ta je ta tattara kayanta ta tashi mu tafi.
Ni hukuma ta danƙa wa Na'ima ba kai ba, don haka ba zan baka ita ba.
Haka ka ce? To za mu gani zuwa gobe.
Ishu.
Haya, to. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. Ga kamfanin da ke ta yayi a garin Kano, sun zama a ko'ina ana ce musu sun fi saura. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. In dai ana batu na mota ne kun sani, ai Asiya Gurbi suna nan a garin Kanawa. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. In dai ana batu na import and export, ai Asiya Gurba akan barwa sun fi kowa. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. Kamfani babba ku ake yayi. Odar motoci ku ake yayi. Kayan masarufi ku ake zance.
Alhamdulillahi, masha Allah.
Allah ya shirba duka
Na Kwankwaso hamshaki za mu baiwa.
Allah zaɓaɓɓe kuma nagartaccen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni, Honorable Muktar Yarima, ya sauke wa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni kaɓakin alkhairi.
Sai Yarima.
Birni ƙauyen nan.
Sai Yarima.
Yara da manyan nan.
Sai Yarima.
Mai hannun kyauta in ka zo gari sai an taru.
Sai Yarima.
Yan Tarauni mu Yarima kowa ya gamsu.
Sai Yarima.
Kai ne mai tsada.
Sai Yarima.
Kowa ya yarda.
Sai Yarima.
Manyan sun yarda.
Sai Yarima.
Yaran sun yarda.
Sai Yarima.
Kafu gaban suda.
Sai Yarima.
Sai mun kashe kwarkwada.
Sai Yarima.
Mukutar dan Umar na Kwankwasiya kowa ya yarda. Ga sabon memba taronin mu.
Kai sarkin ƙarya za ka faɗi.
Ne NNPP na Kwankwaso mu Mukutar Umar za mu ɗauka.
Kana son farin ciki na?
Ke ma kin san an sauƙi e ce.
To ka aure Na'ima.
Ban gane ba.
Eh, ka auri Na'ima saboda yarinya ce mai hankali wacce kuma ta dace da yanayin rayuwarmu. Kuma ina tunanin hankalinmu ma zai zo ɗaya.
Wai dan kin jiran nan ina cewa shigar da ta yi tana burge ni ko kuma tana da hankali? To dan wanne ne da wasa nake na janye.
Ko babu wannan maganar ita ce ta dace.
Dan Allah ki bar wannan magana.
Kar ka ce min a'a. Saboda na riga na gaya mata.
Kin gaya mata? Da kika gaya mata ta amince?
Ina jin ki lafiya?
Da gaske kana son Na'ima?
Da gaske mana.
Awa nawa ne zai kawo ka Najeriya daga Ingila?
Awa 6 mana. Ina da komai na ready for flight.
To duk abin da kake yi ka bari. Na baka nan awa da 24 in dai zai kawo ka Najeriya ina son ganin ka.
Alhamdulillah. Kun yi magana da ita ne?
Ba magana mun yi magana da ita ba ne, kawai ka zo Najeriya.
Na gode.
Ni ba na son wata godiya taka. Kawai sai ka zo.
Shikenan an gama.
Oh. Tabɗijin. Lallai ma kuwa. Ni in gama wahalarta, in ci kashinta, in ci fitsarinta, sannan kuma daɗi ya zo haka kurin ina gani wani ya ɗauke ta ya raba ni da ita. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Mai rabo ka ɗauka.
Menene ya same ki kike zubar da hawaye?
Akwai ciwo ka waye gari ba tare da ka san iyayenka ba.
Na'ima, in har muna raye bai kamata ki kukan kaɗaici ba, bai kamata ki kukan maraici ba. Babu wani abu a duniya da za ki neme shi ki rasa, kuma ba za ki nema ki rasa ba har abada.
In dai muna raye.
Na'ima, mun yi miki dukkan alkhairi kuma mun ɗauke ki a matsayin 'yar da muka haifa a cikinmu. Idan har kin yadda da haka, ki share hawayenki.
Gaskiya ne. Ni yanzu mahaifinki ne Na'ima. Ita kuma mahaifiyarki ce daga yanzu har abada.
Na gode sosai.
Yawwa Na'ima.
Ku yi haƙuri. Amma yanzu jina nake kamar ni kaɗai ce a cikin duniyar nan.
Allah sarki.
Ki haƙuri Na'ima, kin ji ko? Kada ki manta da bakinki kike faɗin cewa kina alfahari da ni a matsayina na mahaifiyarki saboda irin kulawar da nake baki da kuma tarbiyyarki. Ina wannan maganar ta kwana? Hmm? Ki haƙuri.
Soyayya tamkar bauta ce, baka buƙatar wani dalilin hidimta wanda kake so. Hidimar ita ce ibadarka. Farin cikin wanda kake so shine ladanka. Da a ce za a bani zaɓi sau 1000, ke ce zan zaɓa sau 1000. Na'ima, ni da ke rayuka ne da aka halitta za su rayu da juna har abada. Na rubuta wannan saƙon ne domin in faɗa miki, ke ba marainiya ba ce, domin kina da masoyi daga fatalwan masoyinki Ahmad.
Allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauka.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Alhaji Hadi, kai ne har gida?
Ƙwarai kam.
Ai da ka aiko ni da kaina zan ƙara so.
Ai wannan karan na ce dole ne ni ne zan zo har gida in same ka.
To alhamdulillah.
Ƙwarai kam.
Me ya faru?
To alhamdulillah. Wato wata alfarma ce na zo nema wajenka.
A wajena?
Ƙwarai kam.
To ko ka ƙaddara ko me ka faɗa in dai nawa ne naka ne.
Na zo ne ina neman auren Na'ima, amma fa idan ba ta da miji ko ba a riga an mata miji ba. Ƙwarai.
Na'ima ta?
Ƙwarai kam Alhaji.
Ikon Allah, ikon Allah. Shi kenan Alhaji, na baka Na'ima. Kuma ka kaddara ta a matsayin matarka daga yau.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Kai, na gode, na gode, na gode.
A'a Alhaji, a'a. Ai ba kai ya kamata ka yi godiya ba. Duk fa uba na kirki wallahi zai so ya aura maka yarsa. Don haka ni ne da godiya, na gode, na gode, na gode.
Wallahi wannan ba shi da nasaba da wani abu da ya faru tsakanin abu ne da ya zo da Allah ya
Allah sarki, Allah sarki. Wa alaikum salam. A sannu da zuwa, ina gajiya?
Ina gajiya?
Lafiya alhamdulillah, sannun ku da yawa, sannu. Yawa.
Wallahi mun zo ne akan yaran nan na abin da ya faru.
Eh, ba komai, ku shiga. Ai abin ne na yara, kin gane. Zo ku shiga kawai, ku shiga. Ku je ciki.
Wannan takardar ita ce wanda ka sa hannu a wajen 'yan sanda, kuma za ka iya gani sunana ne a matsayin wanda zai kula da Na'ima. Saboda haka Na'ima ta tattara kayanta mu tafi.
Sona ta yi mun halacci da kawaici da azanci kokorai na ya hali. Ga saƙona gun mai sona, in gana kuna dalilin ƙauna, da kika alama na karama da salama da mutunta a hali. Ni azato na baki bari.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu, musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya, musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce, musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice, kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji, domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu, muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo, kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna kaskantar da kai, muna roƙonka, duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka bashi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake, za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.